Kai.
To, bismillah.
To.
Ina zuwa, ina zuwa.
Aliyu, kai tambaya da aka yi daban. Kaɗan za ka tambaya shi ba musu kaɗan kar ku.
Kowa ya tambaya, ba sai na time ɗalibi. Ba su cikakken lokaci.
To, bari in fara question ɗin.
Bari in fara minti ɗaya. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatun masu kallo, kamar yadda kuke kallo, yau ga mu wato mun shigo garin Hadeja, sai mu ce Kafin Hausa, kuma gashi muna tare da PA wanda muke sa ran insha Allah rabbi za su sa wannan mashin da za a yi dambe a Kafin Hausa na
Kafin Hausa.
Hadeja.
Na a Hadeja kai.
Na ɗan majalisar zan baka.
Na To, na ɗan majalisa Ibrahim ko wanda za a yi shi. Me za ka ce wa jama'a da wannan mutanen, musamman mutanen garin Hadeja a wannan guri?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Musbahu Kano, ina maraba da tawagar da kuka zo ta 'yan dambe. 'Yan dambe na ƙasa gabaki ɗaya. A zahirin gaskiya, harkar dambe a ra'ayinmu ne ko kuma al'ada ce ta Malam Bahaushe. Kuma nan ka zo garin Kafin Hausa ne. Shadikwatar ƙaramar hukumar Kafin Hausa. Kuma bisa tarihi daga Kaduna dai abin da ya kai har ƙarshen Borno, in ka zo Kafin Hausa batun dambe ka ƙare. Babu wani ɗan dambe wanda yake wakiltar kudu a tsohuwar bataliya wanda ba ɗan Kafin Hausa local government ba ne. Mati na Badiya ga ƙauyensu bayan gari nan, ɗan Kafin Hausa local government ne, sunan garin su Lafiya ko Aduwa. Kallamu ɗan uwan Wada ɗan Kadugur ne, gashi nan gabas da gari, ɗan Kafin Hausa local government ne. Wada Haɗe da ɗan Jumar Atisir ne, ɗan Kafin Hausa local government ne. Kanwa ɗan Kafin Hausa ne, Bahagon Mai Kuɗi ɗan Kafin Hausa local government ne. Duk wanda ka sani ɗan dambe in ya isa a ɗaga shi a kalle shi a Nigeria tsohon bataliya, daga Kafin Hausa local government yake. Kuma wannan batu da ka zo, tun da aka fara damben Hadeja muke kai kawo a kansa, sai muka ga cewa ya dace mu bayar da irin tamu gudunmuwar tun da ra'ayinmu ne. Sai muka yi shawarar ɗan majalisar mu na tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Hadeja, Auyau da Kafin Hausa. Sai kuma ya ce zai ba da gudunmuwar mashin don a motsa jini ga matasa ma'abota wasan dambe. Wannan shine halin da ake.
Misali, za mu iya cewa wannan abun kuna yi domin matasa ne.
Haka.
Kuma za ku sa ne domin zaman lafiya a wannan jiha ta ma Jigawa gaba ɗaya.
Haka ne. Gaskiya ne.
To, menene ya ja hankalinku wanda har za ku sa wannan abun domin matasa?
To, ai sanin kanka ne. Yau yanayin da ake ciki, matashin so ake ya samu sana'ar dogaro da kai. Sai muka yi tunani cewa harkar dambe da ake ciki yau ta kai matsayin sana'ar da mutum zai dogara da ita. Za ka ga ka duba bayana, akwai manyan 'yan dambe irin su Ali Kanin Bello, gashi muna tare da shi. Akwai Hantarasa ga can, akwai sauran manyan 'yan dambe suna irin su Dogon Alaƙa da sauran ma'abota wasan dambe. Kuma da yawan su arziki na Allah ne, amma wa'yansu da yawa mun san sun samu rufin asirin da za su iya taimakon wani ma a rayuwa. Sai muke tunanin yaya za mu sake motivating ɗin yaranmu da suke ƙasar Hadeja. A ce yau an samu wa'yansu wanda za su taso a ƙasan su Alƙanin Bello, irin su Mai Takwasara, irin da sauran dai manyan 'yan dambe ga su nan. Wanda damu ake gani a yi sha'awa a Sokoto, a Kebbi, a ina ne, 'yan Jigawan ake so a gani sun je sun taka wasa, sai abin yake nema ya shuɗe. To, ala ayi halin, ra'ayinmu ne mu farfaɗo da wasan gargajiya irin wanda ake da shi na asalin asali wanda muka gada a gurin iyaye da kakanni. Wannan shine dalili.
Aka misali, yanzu gwamnan nan na jihar Jigawa gwamna ne wanda yake kishin matasa.
Gaskiya ne.
Wato za mu iya cewa wannan mashin za ku sa ne domin ƙarfafa zaman lafiya a jihar Jigawa, kuma da kuma ganin cewa yadda shi gwamna yake ba wa matasa gudunmowa a wannan jiha din.
Eh to, kamar yadda ka faɗa, an kai zancen gwamna kayi kankat. Wannan magana da muke ce maka za mu saka a matsayin ɗan majalisar tarayya. In gwamnan ma muka je muka zauna da shi muka ce ma buƙata ya ba da gudunmawa ka dambe, wallahi zai bayar. Wallahi zai bayar. Don ba za mu iya cewa Badaru kuma ba sai dai godiya, babu abin da bai yi wa mutanen jihar Jigawa ba. Kuma ɗan adam ne ba a iya masa. If not, sai ce maka tun da aka fara gwamna jihar Jigawa ba taɓa yin wanda ya kai gwamna Badaru Abubakar ba wa matashi tallafi don gina rayuwarsa da gobe. Wannan shine gaskiya.
Misali, abu na ƙarshe, wanne jan hankali za ka yi ga matasa musamman a nan jihar Jigawa?
To, na farko dai ina jan hankali ga matasanmu, not only Jigawa, duka arewaci ko duk musulman da yake Najeriya, lokaci ya yi da za mu fara tunanin nema wa kanmu da kanmu mafita. Mafitar ita ce sana'ar dogaro da kai. Yau lokaci ya wuce za ka yi tunanin sai gwamnati ta baka aiki ka yi kana kwance a gida za a'a.
Tashi kama sana'ar da kake ganin za ta kai ka gaci, sai ta iyo Allah ya saka maka albarka da liɗifi a cikin al'amuran nan, ka taimaki wani ko wasu su zama suna fahari da kai a rayuwa. Wannan shine kiran da nake wa matasan jihar Jigawa, a zage dantse mu nemi sana'a, duk da cewa 'yan jihar Jigawa da ba ci ma zaune ba ne. Muna da sana'o'inmu da muka gada iyaye da kakanni, especially noma. In ka zo batun noma, dole ko kai kura dan shine ka ƙyale mu a jihar Jigawa. Wannan duniya ta sani kuma kan wannan tsari. Ko da mu da muke harkar siyasa muna tuɓe kayan borin mu daji za mu tafi. Yanzu nan daga gona nake, sai na ce muku jira ni zan dawo daga gona sannan mu zo mu tattauna. Da haka babu abin da za mu iya cewa gwamna Badaru sai dai mai masa fatan Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya sa gobansa tafi yau kyau a rayuwa.
To, masu saurare, PA ne wato muka tattauna da shi a kan wannan damben mashin da za a sa a wannan jiha ta Jigawa, kuma ga ciyaman Ɗanliti shi ma wanda Allah ya kawo shi ya muka taho da shi wannan guri na PA. Ciyaman, me za ka ce da wannan ziyara da muka kawo wa ainihin shi PA a wannan guri nasu?
To alhamdulillah, gaskiya ziyara da aka kawo, ka san shi mutum ne wanda yake ƙauna al'adunmu na gargajiya, tunda mutum ne manomi, kuma ya san da cewa daga harkar noma sai harkar wasan al'adu na gargajiya shine yake ɗauka kewar matasa. Yanzu kaga a Najeriya yawancin duka matasanmu na ƙasarmu nan abin da suka gada al'adarmu ta gargajiya, dambe, kokowa, shaɗi da sauran wasu abubuwa na gargajiya. To kaga dama da ka taho daga gona, idan babu gona zaka ce bari ka je ka kalli al'adar ku da ake. Kuma jihar Jigawa akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Jigawa. Kuma akwai matasa tun ainihi kamar kamar wannan wankin, wannan yankin na karkarar Jigawa yanki ne wanda ke da tarihi na damben gargajiya, kuma akwai manyan gwanaye kamar yadda ya faɗa a ƙasa wanda su suka haɓaka sunan dambe a gargajiya sama da shekara 20 da ya ƙasa.
Aminu, ku zo ku shiga mai kuma
To amma yanzu abin ya koma ya zama baya, kuma damben nan ya zama cewa a Najeriya ya haɗa ma cewa shine best wasa ilban da ƙwallon ƙafa. Sai kuma su suka duba suka ga cewa menene za su yi yankin su ɗin nan da yake da tarihi da dambe ya su farfaɗo da shi, matasan su su fita ƙasa kowa ya san su kamar yadda ake sanin yan birnin Kebbi da Sokoto da jihar Kano da Katsina da mai su ma suka ce to ma su ya fasa ya su haɓasa nan, to sai sun nemi tallafi akan su taimaka damar da Allah ya ba su, su ma su sawa matasa da suke Najeriya gabaki ɗaya. Idan nasu ya samu, to in bai samu ba su ma nasu za su iya zuwa wata jiha su samu. Da haka suka ce to in suka fara haɓasa kaga kishin abin da ake samu shine zai jawo kai ma ka tsaya ka dage akan wasa. Kuma alhamdulillah tun da aka fara wasa a wannan yankin matasan sun dan fara fitowa kuma sun fara nuna kansu. To shine makasudin wannan ziyara da muka kawo, saboda ya ba da gudunmuwa 100% inda ake wasan nan yana bi, kuma ya nuna kishinsa akan wannan wasa da ake a ƙasar Hadeja Jigawa gabaki ɗaya.
Abu na ƙarshe, kai kana harka na dambe, ko za mu iya cewa kai farfesa ne a wannan harka ta wasan dambe. Wani saƙo za ka miƙa mai girma gwamnan jihar Jigawa?
To gaskiya mai girma gwamnan jihar Jigawa, abin da zan ce kamar shi da ya ba da yake ba da gudunmuwa a kai, mai girma gwamnan Jigawa ya duba cewa abin da 'yan ƙasa suke so, abin da al'umma 'yan jiha suke so, ya ƙara ba wa su goyon baya akan wannan wasa namu na gargajiya, saboda shi ne yake haɗa zumunci tun iyaye da kakanni. Kuma na nan wurin zai san na nan wurin, na nan wurin zai san nan wurin, zai haɗu. Dan yana ganin a wannan shekara a wurin wasa dai a shekarar ta wannan shekarar ta wuce da take ciki da muke ciki da wanda ta wuce, babu inda aka yi mahaɗar mutane suka haɗu, mutane dubunnan mutane akan wannan wasa da aka yi a jihar Hadeja, a jihar Jigawa, kuma a garin Hadeja. Kuma club ɗinsa, shi club ɗin gwamnan jihar shine ya zo na biyu. To kaga tunda club ɗin gwamnan jihar ya zo na biyu, su ma shine sa dama da suka samu dama kenan, sun ga hoton gwamna, sun ga sunan club ɗin gwamna, suka zo suka ba da gudunmuwar su 100%, suka ba da tallafi da yan sauran jihohi. Kuma yanzu suka zo suka ce to kuma tunda dai mun samu na biyu, to yanzu muna ƙoƙarin mu samu na ɗaya. To ya za mu samu na ɗaya? Sai mun ƙara fito da mutanen ƙauye da karkara sun ƙara fitowa. Gwamnan Jigawa, muna maka fatan alkhairi, muna neman ka waiwaya baya ka gano cewa abin da 'yan jiha ka suke so kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali shi ke ka ba da tallafi 100% akan wannan wasa na damben gargajiya na ƙasar mu ta Najeriya wanda muke alfahari da ita.
To ciyaman, mun gode.